Ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mune muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a dukkan shirye-shiryen da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Ina tare da abokin aiki na M.
Said Kano.
Me yasa kake ƙarasa ka bari wannan ƙarasa?
A'a, ai Sosai fa.
You like your name very well fa. Gaskiya.
Ai ki gane, a ita wannan kanan fa, Kano ta da batun bingi yaro ko da me ka zo an fi Kano mai dare da goron dutse.
Eh, correct. An fi ka. Wannan kana hailing Kano. Gaskiya ne. Fata an tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Na zo da wani ƙorafi.
Na'am.
Wai dan Allah Mustapha, wanda suke saka wayoyinsu password, dan Allah me suke ɓoyewa wayarsu? No, because I really want to know me yasa kake ɓoye, kake kaga social media ɗinsu gaba ɗaya sun rufe.
Password.
Facebook a kulle yake.
Gallery.
TikTok, gallery, har call logs, har messages, what are you hiding? Musamman yanzu ba fata muke ba, idan wani abu zai faru a kan hanya, wa zai iya buɗe wayanka ma ya kira family ɗinka?
Allah ya miki albarka.
That's what we're saying.
Abin da yake zuwa zuciyata lokuta da dama, idan mutum ya saka password a wayar shi, idan ma ya mutu ko kuma accident ko na mai kama da ta, za a buɗe wannan password ɗin naka?
Ta za a buɗe?
Abin yana da mawuyacin sha'ani.
Course.
Do ita wannan mutuwa ko kuma wani injury babba, ba mu san yaushe zai iya faruwa da mu ba. Amma yana da kyau a ce mu ringa samun simple password muna sakawa a waya. Na yadda mutum zai iya saka password yayin da ya kasance yana da ƙananan yara da suke ɗaukan masa waya. Kar su lalata.
Yau ma sun ɗauka menene? Ai let me tell you, gaya maka
Misali, kar ma su lalata. Sai ka saka password ɗin da ba su buɗe ba. Amma yanzu yaran ma fa, in ka saka password ɗin, misali irin mu da muke sa glass, kana sa password ɗin suna gani ta screen. Wallahi.
Ah, sosai ma, ta screen ana gani. Kuma gaskiya Mustapha, zan bada advice. In ma kana son ka sa password kamar a wayarka, ba hana ka ba, but then kai believing wani, kai trusting wani da ya san wannan password ɗin, kuma ya zama kamar partner ɗinka ko kuma wani daga family ɗinka da ya san wannan password.
Ce ga password
Na dai san zai ba maza wahala. Eh, su gaya partner, no, no, excuse me, zai musu wahala su faɗa partner ɗinsu ga password ɗinsu, but nevertheless. Amma dan Allah, idan kana son ka sa password ba a wayarka, kar ka sa a call logs. Ka gane call logs kamar wajen kira, ba sai ka sa wannan password, kar ka saka, don't lock it.
Ya, wajen kira da sauransu.
Saboda idan abu ya faru kuma, dan Allah in ka tashi save the numbers, save important numbers za a iya ganewa da suna babana, mamana, matata, my husband, my, rubuta sunan za a iya
Yadda da zaran wani abu ya faru wanda za a iya kira. A yanda kika yi wannan magana, gaskiya yana da kyau a ringa sharing makamanta irin wannan tips, musamman abin da ya shafi issue na password. Ba laifi ba ne idan matata ta san password ɗina. Ba laifi ba ne in na san password ɗinta. Daidai da password ɗin banki nawa ta sani. Daidai da password ɗin banki nata na sani.
Na ATM ɗinka ta sani?
Na ATM na sani.
Ah, you are very, ah, she's lucky.
So
Idan na ɗauki ATM ɗinka ko hayya.
So irin wannan abu ne wanda yake da matuƙar sauƙi.
Important.
Za ka iya samun yin misali rashin lafiya wanda ba ma za ka iya faɗan password ɗinka ba, kuma dole sai an ɗauki wannan katin. Za a iya zuwa waje yanzu, ai abun kunya ne ma ku je waje da matarka za a siya abu, ka ba da kati, ta tambaye ka mai password ɗinka.
Ah, no, it's a big slap.
Ai, it's shameful.
Oh, kai kai kai, ai ba zan ma iya ba.
Sham.
Very very shameful gaskiya.
To abun abu ne wanda ba kowa ba ne zai iya la'akari da shi ya gane cewa ga yadda abun yake. Ko ƴaƴa, za ki ga wani ya san password ɗin mamashi, ta san password ɗin, ta san komai.
Kuma da kai maganar 'ya'ya, ya kamata a ce daga da zaran 'ya'yanka sun fara magana, dan Allah ka koya musu sunanka. Very important. Da gidan da ka fito da kuma lambar wayarka, at least su sani.
Sosai yana da muhimmanci. Kin ga da kika ce sunan nan, akwai wata yarinya wadda na sani, yarinyar ta zama budurwa. Lokacin da aka kai ta makaranta aka tambaye ta me sunan mamarki, sai ta ce sweetheart. Sunan babanki ta ce baby.
Ayya, saboda abin da ake faɗa kenan. A'a, a gaya musu asalin suna, sunanki kaza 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 kaza. Very important.
Har ta gama secondary school malamin ta ce mata yake yar gidan baby.
Haka ake ce mata. To Allah ya sa dai mu dace.
Abin su mai masu kallo, bari mu matsa gefe kaɗan mu gayyato Muhammadu a cikin shirin nan namu na fagen wasanni.
That's astonishing. It's absolutely world class.
To barkanmu da shigowa fagen wasanni. A 'yan makonnin nan wani abu ne tsakanin Madrid da Arsenal ya taso. Za mu ajiye wasan da aka riga aka yi a gefe, amma kuma za mu kalli wasu batutuwa da alƙalma da suka danganci adawa da ke tsakanin ya da uwa ko kuma abokiya da aboki. Amma ban ce ga 'yar ga uwar ba.
Sai dai na san ƙungiyoyi ne guda biyu da ɗaya take ganin kamar ita ce babba, ɗaya kuma tana ganin ita ce karama. Muna tare da Shehu Pires Sheka da kuma Nasir Hamada. Shehu, barka da shigowa.
Barka da shi.
Wacce ce 'yar, wacce ce uwar?
To a zahiri dai mu a namu ɓangaren su ne za su kasance 'yar, mu mu kasance uwar.
Zahiri. Hamada.
Muhammad, assalamu alaikum.
Kai ka saba zuwa, ina ga kai kamata kai masa tafin maraba.
To, akwai tafi Wannan tafi Tafi ne na sorry, ba zan ce na bara ba.
Barka, ka sa akwai irin tafin nan da ake na maraba. Barka da shigowa karon na farko. To ku yi musafa.
Muhammad, Assalamu alaikum. Perez, ya aiki?
Alhamdulillah.
Sorry, ka san Muhammad, idan mutum ya zo mutuwa laya ba za ta yi mai aiki ba.
To.
Ta Arsenal lokacin ta yayi, sai dai mu ce Allah ya jiƙan ta zance ko kuma in ce sorry To, ai an riga an To, me riga an gama.
Wasan ƙarshe din an jefa na baka bana bawa kana ganin kurin kusa ya yadda ka tsaya hakan ya isa.
Arsenal sai dai su tara wani lokaci.
To ai ina ganin kamar yadda shi Hamada yake magana, wasa ba a gama ba. Idan ma an gama wasa, mu ne za mu sai an gama wasa. Saboda mu ya kasance a ko da yaushe murna muke, rawar kafa muke, wasa ya ƙara da mu Real Madrid. Saboda mu jaddada abin da muka yi ko da yaushe suke ganin ba a yi ba, ko wanda ba su gani ba, ko suke ganin ba za a iya ba. Ko da yaushe burin mu mu ƙara haɗuwa, mu ƙara jaddada musu, wanda bai gani bai gani, wanda ya gani yake ganin zai rama, mu ƙara ɗora masa bashi.
Kana da ƙwarin gwiwar shiga bana ba ne ka fito a haka, ka faga irin wayannan 'yan wasannin Madrid.
Ita Bana bawa ni na fi nasara ma a cikinta. Wannan gidan ni gida ne a guri.
Wai ba a sa ɗaya ne ka ci a wurin ne kuna?
Wasa da na cinye su can gidan na je na cinye su. Na riga ya zama jiki. Ni duk kulab ɗin da ya bari na je na tsallaka, na hau jirgi, na je ƙasarsa, na je gidansa, na cinye shi. Babu wani abu sabo ko wani baƙo da zan ƙara shi da zai zama wannan. Wannan gidan ya zama gida.
Amma da yana ganin kamar akwai wani abin da ya taka.
Haji Muhammad, tun kafin mu yi wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na faɗa cewa dama an zalunci Arsenal da su da magoya bayan su.
An zalunce su.
An zalunce su.
Dukansu fa suna cikin yadda kuke cikin gasar nan haka suke cikin gasar nan.
Saba buga.
Champions League ake magana kuma duk mutumin da ya kai kwata final ba ka gana abin da suka yi wa PSV.
Ai, in aka yi magana- To Quarter final ba luck bane ba. Su je su ɗauki.
Kai a lok ɗin ka zo.
Alhaji, to ani ba zan ce luck ba. Ai gidana ne.
Ya yake?
To ai abin da yake a zahiri, abin da yake a zahiri, abin da yake na zahiri idan ana maganar luck.
Quarter final, final duka nawa ne. Kai ganin wato yanayi irin na wannan shekarar ba. Amma ni abin da na sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dama ta sani tun kafin ma a haɗa mu wasan farko. Sun sani, sun sha jinin jikinsu, sun tayar da hankalin ya za a yi a canza wasan abin bai yiwu ba.
Wato da wato a koda yaushe da a koda yaushe da ɗan Real Madrid zai dinga aji da ɗan Real Madrid a koda yaushe zai dinga ajiye tarihi, ya dinga ɗaukan abin da yake tafiya
To da haka ni Sorry nake gaya mata. Dan haka na san wasa na ƙarshe ma
Amma kuma ai da tarihi kuke takama.
presenting.
To ai
Yanzu idan kai maganar kuna zuwa ko kuma kun je gidansu kun ci su, shi wannan menene?
Tarihi.
Tarihi ne.
To yanzu da ni da Real Madrid, bari mu kalli abin da yake tafiya presently. Shi kansa Champions League da ake bugawa yanzu, Champions League ne wanda aka canja masa salo.
Haka.
Aka buga wani abu wanda karo na farko wanda aka irin wannan tsari na Champions League.
Haka.
Ni na kasance ni ne na kasance na biyu.
Perez, dan ina ce ma ya bai kamata ya riƙa ƙyale ka ta surutu, kana tsaron Buhari ba.
Bayan Liverpool, Barcelona, bayan Liverpool, Barcelona, Arsenal.
Ni dai Madrid.
Yanzu wai nan kana masa
To ai ina ganin ai kamar ɗa da uba ne, dole ka ƙyale yaro ya ce da ya ce Amma in na ce zan magana ai ba zai iya cewa.
Ai, ni ne uba.
A yi maganar ka kawai. Ai nan ba wani zancen daga kafa.
Ina ganin a duk
Na gaya ma tun kafin mai wasan mu na farko FA ya buga ba Champion League ba. Ko wasan da ya kage matakin sa ya zo wannan lokacin, ai samun sauƙi ya zuga ni in ya isa ya ga me ya
A zo bana ba.
Ka san shi dan Arsenal a koda yaushe idan ka ce bai dan Real Madrid, ka san dan Real Madrid ya riga ya saba da ruwa.
Arsenal ka ce Muhammad, abin da na ji daɗi a wannan lokaci.
Cika gidan kallo ya ihu, a yi control, ya ihu, a ci bal ya ihu, ya saba da ruɗu.
To ai ruɗu nake da goma sha biyar.
A duk lokacin da dan Madrid zai ce maka dan Arsenal zai riƙa Champions League.
Dan Ruɗu ne nake da 15 baka da ko ɗaya. Ruɗu ne nake da.
Akwai dalilai ai.
Real Madrid Real Madrid suna da Champions League 15.
Dalilai na me? 15.
Kana abin da nake so in ga wa Real Madrid.
Kana da nawa?
Shi wannan Champions League guda 15 idan aka zube shi gaba ɗaya guda 15 ɗin, a ce ɗaya bayan ɗaya zo ka buga da Arsenal ka ci 15, dan Madrid zai tashi ba shi da kofi ko guda ɗaya.
Dalilansa. Kana nufin a wannan tafiyar da aka yi har aka ci 15 gaba ɗaya ba a yi aron gama da ku ba?
Dukkan guda sha biyar Dukkan da ya agaran gama da mu fita yi.
To
Ga wannan
To ya aka ake tsallake su ku wani wani dan abu kuke bara bayan fage
Ahmed. Waye maza a A tambayo man Shehu Sheka. Wai suwaye dan Allah maza a
Kuma na ji daɗin wannan sunan fa Shehu Sheka, ko da ma haka ya kamata a riƙa cewa.
Maza- Maza Ingila.
To ai suwaye maza a Ingila?
Mu ne maza ma.
A da Allah kai Ku ya ne a maza.
Mu ne maza. Menene mazantakan ne?
Dan Allah Muhammad.
A bari mu ce in a Champions League ne, sorry to say, bari rufe ido na, kamar Liverpool ce.
Ina zuwa.
Ko?
Liverpool za ka kira.
Daga nan sai a ce Chelsea ko Manchester United.
Chelsea, sai Manchester To ana lissafa Muhammad.
Yanzu misali.
Amma ku kamar FA Cup ko?
Dawo magana ta.
Yanzu misali kofin ƙalubale.
Idan FA ne.
Yawa, ka kira kofin.
To kofin yawa, dan daga Challenge Cup.
Kofin ƙalubale shi ake kira Kuma shi wannan FA ɗin da mutane suke rainawa, na farko sai da aka fara buga shi.
Sannan aka buga gasar Premier.
Kofin tarihi ne dai.
Ɗaya kenan. Sannan shi wannan FA din da ake bugawa da suke cewa FA FA FA, shi fa wannan kofin ya fi gasar Premier League.
Perez, wannan ba FA ba ne. To shi wannan kofin zakaru Turai champion sunan shi.
Club 20 da suke buga gasar Premier League.
Muhammad, ba za mu ƙyale Perez ya dinga
Club 20 da suke buga gasar Premier League.
A ta ni kan ai alƙalin wasa ne.
tsaron Buhari ba. Ni abin da na sani kurin na sani na karya tarihi, dama ni addu'a nake Allah ya kai mu wannan lokaci.
Har ka gama da zancen bana bawan kana da ƙwarin gwiwa.
Arsenal da na ɗaga hannu, to ai to me ya rage masu? Alhaji, na gama da su. Alhaji, gidana.
To abin da yake faruwa idan da wanda yake addu'a.
Sarki fa, gida fa Alhaji.
Idan da wanda yake addu'a Hamada.
Na farko, na biyu, tana ɗaga hannu duk duniya, tana ina ɗaga hannu sai Arsenal su lankwasa hannuna.
Daga lokacin da aka ce ga layin Champions League ya fito, za mu iya haɗuwa da Real Madrid, za mu iya haɗuwa da Atletico Madrid.
Yanzu gashi dai kowa ya gani. Saboda haka Arsenal, sorry. Perez, ka kwantar da hankalinka, akwai walima.
Duk ɗan Arsenal ɗin da ya kwana ya tashi.
Walima.
Akwai walima, muna za mu baka pass.
Ta walima, ta walima muke gayyatar walima.
Za mu baka pass. Ka shigo free.
Yanzu ma na zo da pass ina zan baka.
Eh, au, ku ma za ku yi walima.
Dan haka wannan abu ne. Wace walima?
Mu already mun shirya walima.
Walima wata mai ta ɗauka bana ma bai ɗauka ba.
Wasu ba za mu yi walima ba. Mutum ne ka riga ka dake shi.
Bana ma ba za ka ɗauka ba.
Karawa kawai za ka yi. Mutum ne ya fita.
Shehu Perez, Arsenal kake kai haƙuri.
Ni fa magoya baya suna bani mamaki, suna burge ni nan.
Ina zawarcin ka ƙungiyar da ake ɗaukar kofi.
Wani lokaci sai ga kamar dukan ku mantawa kuke da abin da
Mohammed, ka zama shaida ina zawarcin sai ya zo ƙungiyar da ake ɗaukar kofi.
Ɗan Real Madrid.
Okay.
Amma FA ba kofi ba ne ba.
Kamar yadda ɗan Arsenal nake da buri
Kofi FA.
Shehun Sheka, ka yarda da
kullum na ci kofin Champions League.
Shehun Sheka, kofin FA bai isa ta ma hidima ta wata 2 ne a gidana da iyalaina.
gayyatarsa?
Saboda haka ba kofi ba ne FA.
Gayyata fa yake magana, ni na gaya maka na zo da katin gayyata.
Ka bar ni ni da nake ɗaukar kwafa-kwafai manya.
A to yanzu mu samu deal.
Na'am.
Idan aka kammala da Bernabeu, duk da dai muna ɗan shiru akan abin da ya faru a Emirates, amma mu bari a gama Bernabeu, shi yasa ba mu so mu gama cika abin nan.
Na.
Idan aka kammala da Bernabeu, waye zai gayyaci wani?
Eh.
Saboda zan iya zama in na zo nan, ka san ni ba na mantuwa da abubuwan da kai za ka gayyace shi.
Ni ne zan gayyace shi. Ni zan yi, na ɗauki wannan alƙawarin,
Ta zama makoki.
Za ka?
ni ne zan gayyace shi.
Ta zama makoki.
Ai wani zama kake,
A'a, za ka je.
Zan je zaman makoki amma walima tana murna,
ai a ƙwallon ƙafa sai dai a gayyace ka murna.
Eh.
ana jin daɗi, ana ɗaga kayan jin
Ai ta ƙwallon ƙafa murna ake gayyatar ka.
Shikenan.
daɗi.
Yawwa, zan gayyaci duk ɗan wani Real
Alhaji, ni zan gayyace shi.
An samu cika baki.
Madrid kuma Hamada ya faɗi adadin tiket ɗin da yake so in bashi.
Ni abin da na sani, Shehu Sheka, ka kwantar da hankalinka.
Duk adadin tiket idan duk gurin za mu hana kowane ɗan Arsenal zuwa saboda yawan 'yan Madrid za mu gayyace su zo su ci su sha.
Ba kofin ka na FA da kake ɗauka bana ka rasa shi, shine ya sanya ka rikici. Saboda haka kofin da ka saba ɗauka ba za ka ɗauka ba.
Shi ɗan Real Madrid kamar yadda ɗan Arsenal magana ake cin da Champions League.
Daga nan zuwa Champions League ɗin da ya samu dama ta hanya mai sauƙi ya kai wannan matakin
Duk duniya ɗan Arsenal ba ni da ƙudiri, ba ni da
Eh.
ana amfana. Ni ina ma addu'a, ina taya ka murna ta wannan matakin da ya zo,
ƙudiri saboda na lashe gasar Champions League. To ina mai tabbatar maka cewa ma bana Champions League an sa shi ne dan Arsenal.
Dan
banda ya zo wannan matakin ma ya
Kamar yadda
Arsenal aka sa?
manta.
doka da tarihi ya nuna, ni ba zan iya zuwa final ɗin Champions League ba, amma in dai na haɗu da Real Madrid
Eh, ta me? Ka ji ka ji ya tabbata.
Ba za ku yi ba za ku yi
to zan haɗa.
Shi ya ce ma ba zai je final.
Ka san kuna da wasu, kuna da kishiyoyin ɗabi'u.
Mm.
Ɗaya ɗabi'ar ɗaya ita ce ku kuna yawan zargin ana muku almundahana da kamar a babakere ko wani abu makamancin wannan ta abin nan.
Ai ba zargi ba ne ba. Ai ba zargi ba ne ba. Ana mana almundahana, ana mana
Su kuma ana zargin su da
Eh, eh.
su suke almundahana.
wani abu, ba za ka yi
A Muhammad, ko kuma
Ni
ƙorafi da
Arsenal ne ko kai ma ɗan Arsenal ɗin ne?
abin da yake akwai Muhammad, ai Muhammad,
A'a, an
Kowa ya ga me aka yi man a wannan shekarar duk duniya, ni kaɗai aka yi.
Muhammad, abin da yake akwai ni ake almundahana.
Ni ni kaɗai ne ake ƙiyayya a bana.
Yanzu haka ana buga Champions League babu maganar aggregate.
eh.
Shin Hamada ya san saboda ni aka cire dokar aggregate?
Saboda kai.
Tsohon koci na Arsene Wenger bayan ya aje kocin, ai yanzu shine shugaban juyin juya hali na ƙwallon ƙafa.
Eh. Hamada da Shehun TikTok, na kira ku nan ne saboda kamar a ce irin half time aka yi kafin a ƙarasa wancan wasan, amma ina ɗan ƙoƙarin zan gayyace ku, yana ganin ko da mako mai zuwa sai mu ɗan duba abubuwan da suka shafi wasannin wato ƙungiyoyin nahiyar Turai su kansu mu ɗan tattauna.
Na'am. Muna nan. Muna nan. Ba ba matsala, muna nan, ba gudu ba ja da baya.
Masu kallo, idan an kammala wasa tsakanin Arsenal da Real Madrid, Shehun a Sheka tare da kuma Nasir Hamada za su sake zama a nan domin baje ta.
Sheka?
A wani lokaci idan na yi gayyata aka ƙi zuwa, zan sanar da ku daga kowane ɓangare.
Shehun Sheka ne ba zai zo ba. Shehun Sheka ba zai samu.
To shikenan, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ina tabbatar maka da cewa ina tabbatar maka da cewa Muhammad da ma.
Shehu, mun riga mun kammala shirin nan, mun riga mun kammala shiri, sai dai a yi haƙuri sai wani lokaci. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To masu kallon mu, shirin fagen wasanni kenan, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na dandalin nishaɗi. Ka san akwai labaruka da dama da ake kawowa. Wannan karan kuma ko me aka ɗauko mana sai mu zuba kunne mu dinga ji.
Sosai, yau za mu ga wani labari aka ɗauko mana. Mu je dai.
Eh, just grab your popcorn domin ga labarai nan masu daɗi. Idan kun shirya, ga shirin dandalin nishaɗi.
Arewa 24 na shirin sakar zazzafan shiri mai dogon zango domin jin daɗin masu kallonta. Tasha ɗaya tilo wacce kaf arewacin Najeriya baya ita wajen yaɗa harsunan Hausa a duniya da faɗakarwa game da nishaɗantarwa, ilmantarwa cikin hanya mai sauƙi, kuma al'umma na amfana ba tare da wani gajiyawa ba. Shi yasa ta zamo zakarar gwajin dafi a wannan lokacin. Gaba dai gaba dai Arewa 24. Tasha wacce ta yi fice wajen kawo shirye-shirye masu dogon zango irin su Daɗin Kowa, Kwana 90, Gidan Badamasi da ma wannan ƙayataccen shiri wanda ke shirin zuwa kan akwatunan talabijin, wato Zaɓi Biyu. Tashar ta tsaya tsaf wajen ganin ta kyautatawa masu kallonta da wannan shiri mai dogon zango na Zaɓi Biyu. An dai gina labarin sabon shirin mai dogon zango wato Zaɓi Biyu akan wasu samari 'yan makaranta wanda suke son wata yarinya, amma kowa akwai burin da yasa yake son alaƙa da ita. Inda ya taƙaice maka mai kallo, labarin wannan shirin ya ginu bisa doron soyayya da kuma cin amana. Turka-turka kenan. Ita jarumar mai suna Safiya, wacce ita ke jan ragamar samari guda biyu, ɗaya da gaske yake son Safiya, ɗaya kuma akwai dalilin da yasa yake son ta. Amma a idanun Safiya ba ta iya gane kowa a cikinsu, domin a gefe guda akwai wanda take so ta aura, duk da shi ma ɗin ba wanda take so ba ne har a cikin ranta. Aure ne za a yi mata na babu yadda za ta yi ta hana faruwan hakan. Zaɓi Biyu kenan wanda ke kan hanyarsa domin nishaɗantar da masu kallo. An gina jigon wannan shiri akan soyayya gami da cin amana da son zuciya da kuma neman duniya ido rufe. A ƙarshe, mu kan fagen nishaɗi mun ƙagu mu ga wannan turka-turkar da ke cikin shirin mai dogon zango Ɗaya Tamkar da Dubu, wato Zaɓi Biyu. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Yau fa magana ta cikin gida ce. Na Mu fara ma da magana ta audition.
In-house.
Lokacin da aka ce za a yi Zaɓi Biyun nan, mutane da yawa sun cika gidan nan kamar ba me su za su zo sun zo audition.
Ba laifi. Ana son acting fa.
Ana so za ki ga jarumai iri-iri.
Eh wallahi, kuma fa ba laifi, ana akwai talent zaka san fa fa sosai.
Ya gaskiya akwai talent sosai. Kuma shi wannan Zaɓi Biyun gaskiya zai ba da ma'ana ƙwarai da gaske. Wani abu da yasa muke ƙara jinjina ma su team da suke production, abin ya da writers, musamman ma writers ɗin, abin yana taɓa zuciya.
Da writers kuma, gaskiya.
Misali kiga an kawo labari wanda bai taɓa rayuwanka kai tsaye ba ko bai taɓa shugabanci ba ko wani abu mai kama da haka.
Ai ka duba ko mafi akasari exactly suna duba abin da yake faruwa ne kamar a community din su, sai su iya airing din shi. Akwai wasu mutane da dama fa sai sun yi acting za a ce a unguwarmu fa an taɓa yin kaza an yi. Yanzu dan Allah ka ga shirin nan Daɗin Kowa, like it's touching lives. An je ghetto ne an dudduba and this is the reality, abubuwan da suke faruwa gashi na aka nuna.
Shine ainihin abin da ake kira da groundwork, aikin da ake yi a shirin Daɗin Kowa. Kuma idan kika kalli shirin, lokaci da na yi wani ɗan sharhi ɗan kaɗan.
No, it's good. Ai, muna amma kuma Mustapha, ya kamata ka zama ka shiga cikin wannan fim.
Masu kallo, TY Shaban yana gefe a cikin shirin nan namu da Dandalin Taurari. Za mu je ga TY Shaba.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Shirin da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni naku TY Shaban daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood hama da Nollywood, domin zaƙulo muku fitattun jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin fitacce kuma mai barkwanci a ɓangaren jarumta. Kadan cika ku da surutu, ina farin cikin gabatar muku da Ayatullahi aka Tage. Ayatullahi, Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Ni ma ina yi masa barka da zuwa.
Su ma kana yi musu?
Eh, barka da shigowa ba?
Ok.
Eh, to suna yi mun barka da zuwa, ina yi musu barka da shigowa.
To masha Allah, muna godiya.
Masha Allah.
Sai dai wani abu daban.
To.
Ka zauna akan kujera.
Haka ne.
Kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
Haka ne.
Ka kuma gashi ka zauna.
Ka gani ma na zama tauraron kenan.
Kaga kuma dole in baka hannu ba.
Haka ne.
Eh, yau nawa. Ayatullahi Tage.
TY da
Cikin daƙiƙa 30, 30 seconds kenan. Wane ne Ayatullahi Tage? Amma wai asalin sunan yake ne?
To, ni dai sunana Ayatullahi Uba, amma jama'a sun fi sani da Ayatullahi Tage.
Gaskiya ne.
Kuma na ci sunan ne a wajen marigayi mai gidana Ahmad Aliyu Tage, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Gaskiya ne.
Saboda ita al'adar masana'antar ce, ko garinku ko wani mai gidanka idan ka zo, ko yankinka ko wani guri dai ko mai gidanka, akan iya alakanta sunanka da nashi Ko sunan fim Da kai fice a ciki.
Ko kuma sunan fim. kai fice.
Gaskiya to ni na ci wannan sunan a nan.
Gaskiya ne.
Kuma ni haifaffen jihar Jigawa ne, wani gari Sakwai a Dutse. Amma dai kusan dukan shekaruna a cikin garin Kano na yi, a nan Nasarawa.
Gaskiya ne.
To ana dai ta ɗan faɗi tashi, ka san yanayin rayuwar, har Allah ya sa muka zo muka tsinci kanmu a cikin wannan al'amari.
Masana'antar kenan. Ka san kai tun dai ni da na san ka a cikin wannan masana'anta, da fim da ba fim, mai kallo ma zai iya tabbatar da haka. Kai barkwanci shine abin da ka iya.
Shi ne.
Tunda a yanzu buɗe shirin nan sai da kai barkwancin nan.
Ka san sabo da yi.
Yawwa, to barkwancin nan wai koyarsa kai ko kuma a cikin jinin ka yake ne?
To gaskiya dai zan iya cewa kamar ni ma tashi ne haka na gani, tunda kusan ina ƙarami kafin in girma haka. A gida idan ana yin abu haka, in dai wani abu aka yi dariya, sometimes yayuna haka sai su irin za su da kyan ko wani abu. Irin kamar ana yi mun kallon wawa, sai babana ya ce a'a, a ƙyale ni, tunda ina zuwa makaranta ba mai taɓa ni.
Gaskiya ne.
So kaga tasowa ne gaskiya na ga ina yi, ina yi, ina yi, har an muka zo muka fara irin ƙungiya ta unguwa wacce muke yin ta, zaka ga irin ko biki ko suna ko wani taro ko wani abu da haka za a kira mu, mu zo mu ɗan yi drama, har dai ana nan kuma Allah ya sa aka shigo.
aka shigo masana'antar. Sanda kake irin wannan wasa na daɓe zan ce, ko na unguwa ko na dandali, me ya ja hankalinka, me ya haska maka cewar wannan masana'anta, kuma ka ga cewar kana da wata rawa da ya kamata a ce ka taka a ciki?
To, abu na gaskiya dai game da na faɗa maka, drama comedy yana burge ni. Kuma tun da na taso mutane suka yi, ka san akwai abin da zaka ga sai a rinka cewa ka je ka shiga fim mana, ka yi mu'amala da 'yan fim mana. So tun abin irin ina ganin wahalarsa, ina ganin to ni in na ma je me zan yi?
Gaskiya.
In na kalla daga akwai Ibro, akwai Daushe, akwai waye, akwai kaza, sai ga to ni me zan yi in na zo?
Kai me ma za ka yi kuma? Duk ga waɗannan.
To a hankali dai har ra'ayina ya haɗu, na fara bibiyar inda ake yin abubuwan. Hakan aka ɗan zo guri muka haɗu da waɗansu wanda muke ganin za su iya taimaka mana, ya kaɗan karɓi namba waya. A ɗan rinka kira ana gaisawa ana zumunci, har dai Allah ya sa irin ɗan wani abun da ake ka zo a baka ɗan sin ɗaya, sin biyu, to a nan ake iya gane ƙoƙarin za ka iya yin wani abu ko ba za ka iya ba.
Ko ba za ka iya ba.
Har dai Allah ya kawo mu wannan.
Waye mai gidanka na farko ne a masana'antar nan?
Ai gaskiya Tagen ne.
Eh, Tagen dai shine na farko.
Shine, eh, dalili saboda kusan sanda na fara sa ƙafata da shi na fara haɗuwa. Shine mutum na farko da na haɗu da shi kuma har ya yaba ƙoƙarina, saboda abin da ya faru akwai wani abokina muna tare haka a unguwa, sai yake cewa yana son zai yi fim. To ni tun a time ɗin ina tura baro ina sai da cassette CD, kuma ina ɗan bibiyar abubuwan. Sai yake ce min yana son zai yi fim, kuma in yi fim ɗin yana son ya siyar. Na ce masa kai, a yi fim fa a siyar yana buƙatar a saka sanannu da waye da sauransu. Haka dai muna ta wannan shawarar. Again akwai wani abokinmu shi ma ya yi wani fim ɗinsa a lokacin, ana ce masa Auren Waje. To in za a yi fita production ɗin, ina cikin waɗanda nake zuwa wajen saboda taya 'yan wasu ayyuka haka.
Na gane.
Amma lokacin gaskiya ba saboda fim ɗin ba comedy ba ne. Ni kuma na sa wa raina tun lokacin kawai comedy nake yi, comedy zan iya yi. To ana wannan Tage kuma kyamara ya zo a location ɗin, sai na karɓi nambarsa. Saboda ina ganin ga ɗan uwana wanda nake ganin wasu abubuwa daga gare shi, shi kenan.
To amma akwai tasirin da rayuwar Tage ta yi a kanka, duba da cewa shi ma idan ka kalle shi mutum ne wanda yake da ba da labarai na barkwanci na ban dariya. Da wahala kuma ka zauna da shi ba kai dariya ba.
A sosai.
Akwai tasiri da ka samu wurin kai ma ƙarfafa naka harkar comedy ɗin?
Gaskiya dai. A sosai.
Masha Allah.
Sosai sosai, saboda idan in ka kalli yanayin, wato da kaina ma ina jin ba in ɗaukan maka daga farko ma, hatta a mu'amala ta ta mutum, wato ɗabi'una yanzu sun fi ƙarfi a ɗabi'unsa. Saboda kusan kaga mahaifiyata ta rasu tun kusan 2000, mahaifina a 2005 to 6 a tsakanin nan ya rasu. To da haka ban samu wani mutum da ya zama a tare da ni ba kamar Tagen. To sai ya zama na da yawan ɗabi'u waɗanda da kawai rayuwa ake irin kara zube.
Na gane.
So zuwa na da shi sai ya zama na kusan abubuwan shi ne ta kwaikwayo. Saboda ko yanzu ka zuba ka kalle ni zaka ga akwai abubuwan da wanda ya san ni asalin sani ya sanya nake gudanar da rayuwata ya san kawai waɗannan abubuwan in ba gurin Tage ba gaskiya sai dai in
Da yawa da nashi ne. Gaskiya ne. Cikin fina-finan da ka yi, za ka iya kama mana sunan wasu?
Eh, zan iya kamawa.
Eh.
Akwai Malam Zalimu, akwai Likitan Ebola, akwai Gidan Abinci, akwai wani Mun Tafi Abuja, Kasuwar Ƙauye, Arzikin Ka, ga su nan dai da yawa.
Suna nan dai da yawa.
Gaskiya.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗauki guda ɗaya ko biyu mu yi fashin baƙi a kansu. Jama'a, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin Dandalin Taurari zai ɗora. Jama'a, ku dakace mu.
Madalla, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci, inda muke tattaunawa da jarumi mai shiryawa kuma gwani wurin iya barkwanci, ma'ana Ayatullahi Uba, wanda ake kira da suna Ayatullahi Tage. Ayatullahi Mandau, ka jero fim ga sanan da yawa. A ciki wanne ne ka taka rawa wacce har gobe in ka tana da rawar da ka taka a cikin fim ɗin nan abin yana burge ka?
To gaskiya dai fim ɗin Ibro Likitan Ebola. Saboda shi ya zo min da wasu abubuwa da yawa. Kaga abu na farko wanda zan yi facing, tunda kusan supporting na wa Ibro, kaga Ibro ne wanda kuma duk girman ka inda jarumi ne kai za ka yi facing ɗin shi, to Challenging sosai da za ka fuskanta.
dole sai ka ji ya ne. Sosai kuwa.
So sannan a shi ne kusan aka fara bani wata dama babba wadda zan iya kawai dai in na ce maka mun haɗu da Ibro ma kaɗai ya wadatar min a matsayina na comedian.
Gaskiya ne.
Saboda kusan duk wanda yake yin harkar, to babban burinsa shine ya haɗu da wannan bawan Allah. Allah ya ji kansa, shi ma ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
To mun haɗu a wannan tafiyar, wanda abin da ka tambaye ni a baya ma nan zai ƙara tasiri. Wato a wannan gurin ma Tage ya taka muhimmiyar rawa sosai. Saboda wani abin wallahi na sare.
Sai kuma ya karfafe ka. Allah sarki.
Gaskiya, saboda ko kyamara aka aje, kafin a ɗan yi setting a dawo, zai jawo ne ya ce to nan ka ce kaza, ko kuma nan ka yi kaza, ko kaza ɗin nan da kai ka sake irin shi.
Ya saita ka ne yadda za a samu abin da ake so.
Gaskiya dai, eh. Gaskiya dai Likitan Ebola.
Gaskiya ne. To kusan bayan fitowa a matsayin jarumi, kan ɗauki nauyin fim kai ma ka yi naka na kanka?
Eh, ina yi.
Ka yi fim kamar wanne da wanne naka na kanka?
Akwai da ke gaskiya kusan kaga lokacin da na fara ɗaukar nauyin fim ba kasuwa. YouTube kawai muke yi. Akwai irin Lafazin So, Mai Kuɗin Ƙauye, Rayuwar Amina, Ƙarshen So, waye haka, duka fina-finai na ne wanda ni na yi producing ɗinsu. Kuma a YouTube duka gaskiya muka saka. Dan ban taɓa yin fim wanda a ce nawa ba ne ya tafi kasuwa.
Idan aka zo ɓangaren YouTube a je arewacin ƙasar nan, musamman a jihar Kano, da an ce YouTube za a ce Ayatullahi Tage, sarki, sarki. Na ce to ka san ko ina ma akwai sarki.
Haka
An ta wurin jarumta Ali Nuhu a ce sarki.
Gaskiya
A tafi wurin masu waƙa su Yakubu Muhammad ko Naziru a ce sarki.
A ce sarki, gaskiya.
Ɓangaren YouTube kuma sarki.
A'a to kar ka firgita ni.
A ya kan firgita ka sarki, ni kaina na sha zuwa fa. A ɗan saita ne.
Gaskiya ne to Ka san akwai wani abu guda ɗaya
Ka karanci al'amarin YouTube ne da sanin yaya ake tasarrafi da shi, yadda zai generating ɗin kuɗi, yadda da dabaru da hikimomi na cikinsu, ya aka yi ka koyi wannan abin?
Eh, gaskiya ka san in ka mai da hankali akan abu kana yin shi, to Allah zai tallafe ka akai. So ka gani har yanzu akwai lokacin da yanzu akwai abin da in zan rubuta wanda da Turanci ne, in karatu ne yake yin abin, sai dai in bayar a rubuta, ba na iya rubuta da kaina. Saboda ni ko secondary ban gama ba.
Gaskiya ne.
Saboda yanayin wancan abin da na gaya.
Amma kuma ka samu nasibi na iya tasarrafi da YouTube ɗin.
Amma a nan gaskiya in Allah ya yarda dai bana tunanin gaskiya dai in dai abin da ya shafi yadda za a kula ne, yadda za a yi ƙoƙari a riƙe shi, ya riƙe ba da kuɗi ko wani abu, gaskiya a nan alhamdulillah.
Wasu sukan ce kakan yi managing ɗin account na mutane daban-daban daban-daban.
Da
Kuma akan samu riba.
Eh.
A da kana yi.
Da ina yi.
Saboda ni kaina na san akan account, me ya jawo ka daina managing ɗin account ɗin mutane, duk da cewar kuma kana yin ƙoƙari a ga cewar an samu abin da ake nema?
Gaskiya da yawan lokuta mutanenmu ba sa son ci gaba. A yanzun nan magana da nake maka TY, idan da mutane za su bi ci gaban da zan zo da shi, ni bana buƙatar na acting. Akwai mutanen da suna da baiwa sosai wanda wallahi tallahi a cikinsu kowanne mutum ɗaya in za a tsaya a yi abin bisa tsarin yadda misali wasu gurare suke yi, wallahi wata ya fi ƙarfin dala 10,000.
Dala 10,000 kana zancen wurin miliyan na kai?
15 yanzu.
La ina.
To amma fa ka gane inda matsalan take. Yanzu aka zo da dala 10,000, sai aka ce a cikin dala 10,000 nan za a ba wa Ayatullahi 30%. 3,000 dala kenan ko? Ina da 3,000, shi yana da 7,000. Ba zai yadda ba.
A'a, ni iri na zan yarda.
Ai to na fa fuskanta ne ai. In ka kula na yi managing page da yawa. Akwai page ɗin YouTube da muka taɓa haɗa dala 5,000 one month, 5,000 dala. Da ya ma haura kusan 6,000 haka. Da muka haɗa shi a page ɗin ma kashi 15 nake karɓa cikin 100, bai ma kai 20 ba. Amma ran da aka kawo kuɗin aka canjin Aka bani percentage ina na jikin shi wanda muke harkar da shi, sai suka fara ai wannan abun banza kawai yake ci kaza.
Suka zama madara.
Inda na ji daɗi, shi kaɗai ne ya rage har yanzu muke tare. Sai ya ce, kun san yaushe muka haɗu? Kun san wace irin gudunmuwa ya ban akan wannan abun? Ya ce to tsakanina da shi kar ku sake shiga.
Ba ruwanku.
To wannan abun ya tsaida ni har yanzu kusan 4 years muna tare da shi muna mu'amala, amma ban da shi ba wani Nake managing.
Ba wanda kake yi. Gaskiya ne. To baka da shirin, tun da ka iya abin, ka fito da tsari da ka'idoji a zamanance, yanda watakila za ka shigo da kaman masu ilimin shari'a a yi rubutu, a sa hannu, a ci gaba a gina business yadda ya kamata. Baka da
Problem ɗin ina da zuciya ne for me.
Yanzu sai ka buge mutum kenan.
Ba bugewa. Sannan bayan nan ni kaina jarumi ne. Kuma abin da zan iya ma yanzu a samu kuɗi, idan na ga dama zan iya amfani da baiwar taka kuma ni in samu. Ba sai na sa ka ciki ba ma.
Na gane.
Ka gane abin da ke faruwa? So da yawa ni abin da na kalla abin wata hanya ce ta sauƙaƙawa, ta sauƙi. Kuma misali duba da ma yanda ake kallon masana'antar tamu, guri ne na kuɗi sosai. To amma da yawa guraben da ake bi ba gurbin kuɗin ake bi ba. Ka gane abin da ke faruwa? So in ka so ka ce wa mutum ya zo ku bi gurbin kuɗin, kuma wani sai ya rinka ganin kamar za ka using da shi ko na abu. So idan kuma duk yawancin mutane masu baiwa irin tamu haka, za ka tar da mutum da zuciya. Ko yaya in aka yi masa wani abu wanda bai yi masa ba, za ka ga ko ya fitar ko ya haƙura da abun ko ya something makamantan
Gaskiya ne. Tunda dai da comedian nake tattauna, kafin na rufe wannan shirin, ya kamata ka dan ba masu kallon mu dariya mana. Ko yaya dai?
Haka ne.
Eh, sai ka faɗa.
Da Allah ya sa wannan abun na gaban mu zogale ne. Haka ya ji ƙarago, kaga da tsaf zan haɗa shi in tafi da shi wallahi.
A
Dan tun ɗazu nake sha'awar ɗan taɓa wallahi. Kaga wannan ɗin TY ba zogale ba ne ne?
A zogalen bature ne.
A zogalen A'a, wannan yin na ɓalle da gudawa sai na sha fulajin kwalba bakwai wallahi.
A za ka iya haɓa. Muna godiya Ayatullahi Tage da ka zo shirin Dandalin Taurari, muna maka fatan alkhairi. Sai a yi sallama da masu kallon mu.
To, masu kallon mu dai fatan alkhairi ne a koda yaushe, da kuma 'yan nasiha kaɗan da nake wa matasa wajen matasa a yi ƙoƙari a nemi sana'a a kuma tsaya a kanta, a yi juriya. Kuma duk mutumin da ya ce maka zo mu nemi abinci, mai ƙaunar ka ne, wanda kuma yake son ku yi mu'amala mai kyau ne. Da haka a guji yin wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba, misali irin shaye-shaye, wasu abubuwa makamantansu haka, a kuma kama daidai a riƙe daidai. Mu kuma Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya Ayatullahi Tage. Duka duka a madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gaɗaɗɗas a kullum.
Ina godiya.
Aisha Lawan take shiryawa, Mr. KD ke ba da umarni, ni na Kutiwa Shaban nake gabatarwa, nake cewa sai mun sake saduwa. Mu tara sati mai zuwa inda za mu zo muku da wani bijimin bako ko bakuwa a cikin shirin Dandalin Taurari. Jama'a mu zama lafiya.
So madalla, shigowar mu dandalin nishaɗi kenan, muna tare da Harisu Bello wanda aka fi sani da Harisu Roja, mawaƙi ne a masana'antar Kannywood kuma tsohon kyamaraman. Yau za mu tattauna da shi mu ji ina ya aje kyamara ya haka kuma ya zama mawaƙi tsawon shekaru masu tarin yawa. Malam Harisu.
Na'am.
Aƙalla shekara ka nawa a industry? Mu fara da shekarun nan dai.
To aƙalla shekaru na za su kai kaman 18, 19.
Shekara 18, 19.
Insha Allah.
A cikin adadin wannan shekarun da ka yi ba, ya waƙoƙinka suka fantsama a gari kuma ya tasirin su yake?
Eh. To alhamdulillah, waƙoƙi sun fantsama tun da lokuta da dama za ka ji ana ta yawan kiranka, wanda ma ƙasar da ba taka ba za ka ji ana ta tambayar ka ya kaza ya kaza. So sannan kuma ya kasance cewa ta kai ta kawo ma layin da kake amfani da shi ba zai yiwu ka riƙe shi a hannunka ba, sai duka ba mabiya, ma'ana wanda kake tare da shi ko manaja ko abokin aiki ya amsa ma wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma dole sai dai ka canza layi. Kaga ko daga nan za ka san cewa ayyuka suna tafiya yadda ake buƙata. Sai godiya
Layukan ku dai suna zama customer care ake cewa customer line.
Wannan gaskiya ne, tabbas wannan gaskiya ne.
A cikin waƙoƙin da ka yi a cikin adadin shekarun, ba za mu tambayi adadin su ba. Wani waƙoƙi ne suka yi fice wadda da an faɗa an san cewa wannan waƙa ta Harisu Roja ce?
Na'am, gaskiya ne. Akwai wata waƙa mai suna Da'ima.
Da'ima.
Eh, wacce muka yi ta da Maryam Fantimoti insha Allah. Wato tun wani fim da Ali Nuhu ya taɓa yi mai suna Abadan Da'iman. To a lokacin aka samu da waƙar, amma ba ta samu shooting a cikin fim ɗin ba.
Amma da an yi ta kuma ta yi yawo a wannan lokacin ƙwarai da gaske.
Rera mana wannan waƙar don ka tuno mu da 'yan baya ita wannan ainihin waƙa.
Na'am. Wato tana fara da da'iman a raina ƙaunarka ta mamaye jikina, ta game jikina, masoyiya zo ki tar da ni. Inda da yake.
Wannan waƙa kamar ta yi shura kamar yadda ka faɗa, mutane da yawa yanzu da suka ji wannan ɗan baitin sun tabbatar da cewa eh, ka kwana biyu a industry.
Eh, ba laifi, gaskiya ne.
A ina aka yi da kyamara kuma?
To yadda kyamara, ka san ita harka ta rayuwa, duk abin da kake yi zai kasance cewa za ka duba wanda ya fi kamar rinjaye ko ya fi karɓar ka. Tunda yadda kake so ka yi abin daban, inda kuma tsara yadda Allah ya karanta ya tsara rayuwarka daban. Farko kyamara muka fara yi kusan shekaru da dama, shekarar da na gaya ma irin farko farko. Ba zan taɓa manta ba, akwai darakta mai suna Falalu Ɗorayi, mai gidana ne. Akwai Nasiru Ɗorayi, mai gidana ne. Tunda ina kusa da su ina ja'in misali. So mun yi mu'amala da su, to ta sigar su na fara kyamara. To da abin ya tafiya ta tafiyar kuma sai Allah ya haɗa ni da abokin aikina wanda shine ya asasa mun waƙa, shine Jamilu Adam Roja. Sallarsa waƙa ta bayyana a tare da ni, muke zauna a ƙarƙashin sa ne mu'amala da har aka kawo wannan gaɓar, ni ma na mallaki wurin da zan yi. Wannan haka yake.
Daga baya ka fahimci talent ɗinka da passion ɗinka ba a gefen kyamara ba ne ba, a gefen waƙa ne.
Ne, a gefen waƙa ne.
Ya batun videos da ake yi na waƙoƙi a saka a YouTube channel ko a siyar a kasuwa?
Na'am. To bidiyo waƙa mun ɗan yi su da dama, amma yanzu gaskiya ɗan dakata duba da ka san da abin da ya sa muka yi su, zan iya ce da kai da ƙuruciya dai da yanzu ma da akwai ɗan raguwa ko?
A yanzu ba raguwa.
Allah ba raguwa?
Fura ce fa kanka.
To za ka yi mun ɗan yi su da dama da mun ɗan sassa su lokacin ba ma a magana YouTube. Kawai sai dai ka yi su ka sa a CD ka kai kasuwar Ƙofar Wambai ko dai haka dai, wata ba ko kuma wani ya isa a wata waƙa ta fim nashi. To mun yi wannan, amma yanzu can nake maka magana ba a yi, sai dai in an yi audio sai mu ba wanda suke da damar da za su yi, saboda yanzu yanayin da ake yin waƙa tana da ɗan kamar nutsuwa, inda muke zaune ni da kai ina ga za mu rera ta kuma a karɓa. Amma yanzu dole sai ka yi wani style na wanda zaka ja hankalin shi mai saurara, saboda in baka yi wannan ba akwai wani mai yin irin wannan can zai tafi. To ni kuma wannan raye-rayen da za a juya ayi waye, to zan yi amma ba zai ba da yadda ake so ba.
Roja, duk wanda yake cikin harkar entertainment industry yana da kyau ringa tafiya da zamani. Idan zamani ya karkata yana kai ma karkata ka yi nan.
Yawwa.
Kai me ya sa ka ƙi karkata ka bi zamani?
Alhamdulillah. Abin da sa na ƙi karkata na ƙi zamani shine nan. A zamani kamar da ka faɗa in ya tafi ka tafi. Amma kuma akwai abin da zai kai ka san layinka ne ko kuma za ka iya ko ba za ka iya ba. Akwai wanda mutanenmu da suke yin waƙa su ce za su yi bidiyon su, ba wai kushe su muke ba, amma bidiyon bai cancanta da su ba saboda akwai halittar kyamara, akwai halittar da ba ta akwai ɓoyayyen halitta, akwai bayyananniyar halitta. To bayyananniyar halitta muna da ita da dama, saɓanin wannan bayyananniyar halitta muna da ita da dama saɓanin ɓoyayya. Ɓoyayya sai ka saurara ko kuma an yi. To ɓoyayyar ita wani ke raina sai ce sai ya bayyana ta kuma ya ƙara bayyana kansa a wannan a kyamarar. Wajen abun kuma kai gaskiya maimakon ka samu lada ake cewa ko ka samu zunubi. Maimakon ka samu riba sai ka samu faɗuwa.
Idan mun fahimta kamar masana suna iya faɗan cewa akwai waɗanda su suna ansa kyamara ko kyamara tana karɓar su, akwai wanda kuma kyamara ba ta karɓar su. Kai ma ka yi imani da wannan kenan?
Na yi imani da wannan saboda na ɗan riƙe kyamarar na gani kuma na leƙa ciki na gani.
Me yasa ba kuwa ba mu waɗanda suke harkan waƙa shawara? Akwai wanda in yi bidiyo za ga bidiyon shi sai dai ka tofar da yawu. Akwai kuma wanda ba mawaƙi ba ne zai hau kan bidiyon ka zai tafi waƙa kuma za ta tafi, za ka samu To me yasa ba kuwa ba su shawara su fahimci ma su wane ne kafin ma su je ga batun kyamara ɗin?
sai ka ji kamar shi yayi ma. Ban tare numfashin ka ba, to harkar ce zan iya cewa da kai kamar wani kamfani ne wanda in ka shigo kai kake da 'yancin kanka, kai kake da komai naka, babu na gaba ba na baya. Na gaban kawai kai kawai ga abin da ka zo da shi ko kuma tunaninka ko kuɗinka ko haka, haka ya danganta. Ba za a baka shawara da ka ɗauka ba. Haka ake ta tafi da rayuwar.
Yanzu a matakin studiyon ka, office ɗinka da kuke aiki da makamantansu, akwai matasa da suke tasowa wanda ake ɗora su akan hanya domin su ma su gudu a gudu tare a tsira tare?
Gaskiya alhamdulillah ba zan taɓa manta ba, akwai ba ma matashi ba ma yaro zan kira shi ba, ɗan uwana akwai Hamisu A Sharif a studio na yake kuma yana ɗan taɓaka yana yin abin da ya kamata dan yana fita gurare da dama yana ayyukansa. So akwai kuma wani yaro ɗan unguwar mu ana ce masa M Zizu, shi ma yana taɓaka abin da ya kamata. Da dama dai suna nan da dama, har mata duk suna nan.
Kuma ana ba su goye gudunmawa ƙwarai.
Sosai ma insha Allah ana ba su kuma suna jin daɗi ana tare da su.
Me fatanka a cikin harkar na ƙarshe?
To a ƙarshe fata na ba abin da zan ce, inda muka fara lafiya Allah ya sa mu gama lafiya. Sannan duk abin da muka sa gaba in dai da nasara Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dawo mu kai gaci. Sannan duk abin da ya kasance cewa za ka yi shi, za ka faɗakar da al'umma ko su saurara, to ya kamata ka tattauna lafazinka kafin ka furta. Saboda mawaƙi in ya furta magana ko ya furta lafazinsa, in ta shiga kunnen yaro ko babba, dama da musamman ma yaro, jinsa zai kamar ai daidai ne. Tunda daidai ne, tunda ai ba daidai ba haka bari furta ba. To sai ka furta ka aje ka je ka faɗi ka sa ya mutum magana mara daɗi a bakinsa.
Gaskiya ne. Za mu je da zarar mun dawo za mu kasance a dandali.
Ok, to masha Allah.
Masu kallo, mun ji da yayi Harisu Roja ya dan ba mu wani dan baiti kaɗan daga cikin waƙoƙin shi, na san ya tuna muku da. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo za mu kasance da shi a dandalin nishaɗi, a dakace mu.
Masha Allah.
Masu kallo maraba, haka dai Harisu Roja yana kan stage inda zai nishaɗantar da mu da waƙoƙinsa guda biyu. Wanne daga ciki za mu fara da ita?
Za mu fara da Farin Ciki na.
Za mu fara da Farin Ciki. Ita sabuwar waƙa ce ko kuma ta kwana biyu?
Insha Allah. Eh, sabuwar waƙa ce tunda yanzu ka ji ta, amma ta kwana biyu. A to ce.
Hadi an ce yanzu za mu ji ta.
Eh mana.
So mu je ga wannan waƙa ta Farin Ciki.
Masha Allah.
Maker Productions.
Farin ciki na a rayuwa, ke ka zamo mini garkuwa. Ni yau gare ki nake bara, masoyiya ke nake jira. Ruwa ake yi har da ƙanƙara, gunki na taho ba na jin kira. Gani gare ki ban madara, a garin ke garkuwa. Zo ki amsa mini sahibata, na saki raina ke ce a zuciyata. Ko a yaushe hirar ki na farta, ke nake nema nake ta cikita. Ba mai raba ni da ke a bata, ke ce mahaɗi na na rayuwa. Kin sani farin cikin zuciya, soyayya na baki gaba ɗaya. Na zamo sarki ke sarauniya, zo mu hau doki don mu kewaya. Mun zamo ɗaya so na gaskiya, mun zamo guda ba mu rabuwa. Farin ciki na a rayuwa, ina da ke bani damuwa. A cikin raina kin samu karɓuwa, soyayyar tamu da shakuwa. Zan so ki tarbe ni ki bar ruwa.
Ah, Roja, ya alaƙa ka take da kai da soyayya?
Na'am. Ai alaƙar ta kusanci ce kamar jini da hanta. Eh mana, a haɗe ba rabuwa.
Jini da hanta. Kaga ba za a rabu ba. Hadi ga inan ya iya waƙa.
Masha Allah.
Waƙa ta ba da ma'ana.
Masha Allah, alhamdulillah.
Amma wannan waƙa za ta ringa tunzura 'yan ajin farko wanda suke ƙoƙarin shiga soyayya.
Su zabura kenan.
Su zabura. Sai ka ga yaro yana jin waƙa yana haka da ko yarinya tana jin waƙa tana gyaɗa kai tana mafarkin aljanna.
Masha Allah. Wannan gaskiya ne.
Wace waƙa za mu je ta gaba?
Akwai waƙa mai suna Mijinta Ce.
Mijinta Ce.
Eh.
To, Mijin nata ne kuma.
Eh, amma kuma kafin ta ce an ce shi wani kafin ta ce ne ma.
Ok, kai kuma fa?
Ai na ce mijin ta ce ake kira ba, to ta wannan kafin ta ce ne.
Dala ka dawo ruwa tsindim a ci gaba da wannan sabgar da kai, saboda gaskiya kokinka suna ba da ma'ana.
To masha Allah, tunda ka ba da shawara za a dawo.
To bane sallama da masu kallo sai na barka ƙarshe.
To masha Allah.
Masu kallo, tun daga farkon shirin da ya kawo yanzu mun tabbatar kun nishaɗantu kuma kun ilimantu da abubuwan da muka tattauna da kuma muka kasance a ƙarshe da Harisu Roja da Hadi a gefe, waɗanda za mu nishaɗantar da ku gabaki ɗaya. Waƙoƙi sun ba da ma'ana, a ci gaba da abubuwan da suka kamata domin a gudu tare a tsira tare. Shirye-shiryen Arewa 24 dai suna nan akan manhajar nan ta Arewa 24 on demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. A kowane lokaci za ku iya kasancewa da mu. Sai dai waɗannan mawaƙa da waɗanda suke da talent a industry suka koma can gefe, kamar da Harisu Roja yayi, yanzu ya dawo ruwa, kuma ku dawo ruwa domin a ci gaba da nishaɗantar da juna. Fatan za a yi juma'a lafiya. Hadi.
HBY. Zan baki duka kulawa zamana da ke. Na ɗauki duk nauyin ki, babu ce.
I'm Moody on the beat.
Na samun ki na yau dace, ba ni ba sake. Gidana a ranar ya zama naki, ba cece kuce. In kina kwance ba mai tashin ki sakin wasake. Kafin ma ki tashi abincin karinmu na killace. Da kin ci tufa a dama da ke a hagu ga rakiya. Wow, sunana mijinta ce kanta ce maka ce zanaji. Zaki tsindima daular farin ciki, kice burina. Kullum da kin yi kwalliya sakin tattaka a tsakar gidana. Ni ko ina zaune na yi tagumi, kin ɗauki hankalina. Babban burina mu kasance a aljanna. Haka nake muradi, Allah ya tabbatar da ƙauna. Wow, suna mijinta ce kanta ce maka ce zanaji. Ke kaɗai na ɗauka, ba wata ƴa mace wacce zan hango. Ki sa a ranki na zama jagora, ko ki ce da ni bango. In Allah ya yarda wata ran za a kira ki mai jego. Matso na baki kyautar zobe na da farin agogo. Kome kike buƙata gona zan ce miki ungo. Sunana mijinta ce kanta ce maka ce